A cikin abubuwa guda shida da muka lissafo wanda ake kallon qualities na leadership, idan ka kalla, Kwankwaso ya ɗara sauran gaba ɗaya, tun da shi gaba ɗaya duka guda shidan da muka lissafo yana da shi, yayin da Peter Obi yake da guda uku, yayin da shi kansa Atiku yake da guda uku, shi ma Bola Tinubu yake da guda uku. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mutane da yawa sukan tambaye mu, shin me dalilin da ya sa mafi akasarin magoya bayan Sanata Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso suke ganin cewa Kwankwaso ya fi sauran 'yan takarkaru na shugaban ƙasa da muke da su guda huɗu cancanta? So a amsa a bayyane take. Idan misali mu ɗauki abubuwa guda huɗu waɗanda suna daga cikin qualities ko nagarta da ake dubawa wajen ɗaukar shugaba wanda ya fi cancanta. Mu kalli misali ɓangaren ilimi, ɓangaren gogewa, ɓangaren lafiya, ɓangaren riƙe mukamai da kuma ɓangaren abin da yake da alaƙa da amfana da talaka. So mu fara ta ɓangaren ilimi. Idan ka kalli duka 'yan takarkarin nan guda huɗu da muke da su, mu ɗauki Kwankwaso, yana da digiri guda uku, digirin digirgir, PhD holder ne. Sannan mu ɗauki Bola Tinubu da shi da Atiku, an ce suna da masters, wanda har yanzu mutane suna kokonto, akwai alamar tambaya akan iliminsu. Sannan mu kalli Peter Obi, wanda aka ce shi kuma yana da digiri a guda ɗaya. So kaga tun a nan a ɓangaren ilimi Kwankwaso ya fi dukkanin 'yan takarkarin nan guda uku. Sannan mu ɗauki abin da ake kira da aikin gwamnati, aiki a ƙarƙashin civil service kenan. Idan ka ɗauki Kwankwaso, yana da experience a aikin gwamnati, civil service, wajen shekara 17 a matsayinsa na injiniyan ruwa da ya aiki a Reka. Sannan ka kalli Atiku da aka ce tsohon custom ne, wanda shi kansa ya kashe ya shafa wajen shekara 12 zuwa 13 yana aikin custom. Bola Tinubu da Peter Obi dukkaninsu babu wanda ya aikin gwamnati, ana ganin sun yi aiki da private organization ne. So idan ka kalla a nan ɓangaren aikin gwamnati ma, experience na administration na civil service, Kwankwaso ya ɗara dukkanin 'yan takarkaru a wannan ɓangaren. Sannan mu ɗauko misali ɓangaren riƙe mukaman siyasa. Ka kalli Atiku Abubakar, ya ci zaɓe sau ɗaya na gabna, wanda daga shi shine aka ɗauke shi ya zama vice president. Ya zama vice president. Ka ɗauki shi kuma Peter Obi, wanda shi kuma ya taɓa tsaya takarar gwamna, ya ci matsayin a matsayinsa na gwamna na jihar Anambra. Sannan mu ɗauki Bola Tinubu, wanda shi ya ci gwamna na Lagos har shekara 8 haka, wato tenure biyu, karo biyu kenan. Sannan kuma ya yi takarar sanata kuma ya samu nasara akan wannan. Sannan a halin yanzu ana ganin shine leader na jam'iyyar APC a gaba ɗaya. So idan ka ɗauki shi kuma Kwankwaso, ka kalli mukamansa na siyasa, ya fara ne tun daga grassroots, sai da ya zama ɗan majalisar tarayya, ya je ya zama deputy speaker. Bayan ya zama deputy speaker, sannan ya zo ya zama gabna na jihar Kano har karo biyu, sannan ya zo ya zama sanata. Sannan ya taɓa zama member na Constitutional Conference, ya taɓa zama member na NDDC, sannan ya taɓa zama mai bawa shugaban ƙasa shawara a fannin rikicin Darfur da Somalia. Sannan ya taɓa zama minista na defense, sannan kuma ya zama sanata na Kano Central. So idan ka kalli waɗannan abubuwan gaba ɗaya, zaka ga cewa Kwankwaso a duk abin da ake nufi da shugabanci yana da experience a kai. Mu kalli abin da ake nufi da executives. Shi kansa a ɓangaren executives, shine ɓangaren zartarwa kenan, Kwankwaso ina da experience akan wannan, dogon experience, tunda ya yi gwamna, ya yi minista da sauransu. Sannan idan ka kalli kamar ɓangaren legislature, wanda Kwankwaso ya yi sanata, ya yi ɗan majalisar tarayya, to duka a nan yana da experience akan abin da ake nufi da ɓangaren. So a mu kalli record da shi kuma da amfanarwa da amfanar da talakawa a dukkanin cikin 'yan takarkarin nan gaba ɗaya. Atiku ya iya ƙoƙarinsa, ya kafa kamfanonuwa waɗanda kuma mutane suna aiki a ƙarƙashi, mai masa adalci, yana ɗaukan ma'aikata a wannan ɓangaren. Bola Tinubu shi ma yana da kamfanonuwansa wanda suna ƙarƙashinsa, kuma sannan mutane suna amfana tun da yana ɗaukar su aiki. Shi kansa Peter Obi haka, ɗan kasuwa ne, ya investing kuma ya zuba jarinsa, wanda mutane da yawa nan ma suna amfana da shi a ƙarƙashin abubuwan da ya. So sannan mu kalli shi kansa Kwankwaso. Sanata Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda lokacin da ya gabna ya yi ƙoƙarin cewa 'ya'yan talakawa da yawa sun amfana. Mu kalli abin da ake kira da ɓangaren ilimi, irin abubuwan da ya ɓangaren ilimi. Aƙalla mutane sama da 10,000 ne suka amfana da tallafin ilimi irin nasa, wanda aka tura ƙasashen waje, waɗansu a cikin Najeriya, waɗansu a cikin jami'o'i na Najeriya da colleges colleges haka da ya dinga taimakawa mutane. Shine wanda ya free education a jihar Kano, kuma sannan aka samu tun daga matakin primary, secondary har zuwa higher institution, duka a Kwankwaso ya yi wannan. Sannan mu kalli shi kansa Yanda yake ta ƙoƙarin tiritiri da al'amuran al'umma. Idan ka kalli duka waɗannan abubuwan bisa adalci, ka san Kwankwaso duka ya ɗara saura amfanar da talaka. So sannan kuma sai mu dawo mu kalli shi kansa ideology. A halin yanzu kowanne ɗan takara ideology ko kuma aƙidarsa ta siyasa, irin tsarin salon siyasar da yake ɗauka. Ka kalli Atiku, Bola Tinubu da Peter Obi, duk irin tsari ɗaya, aƙidarsu guda ɗaya ce ta siyasa, shine capitalism. Kowanne idan kai masa magana, magana ce ta capitalism. Sun yarda da cewa a yi amfani da kuɗi wajen mobilizing ɗin mutane, a yi amfani da kuɗi wajen tattara mutane, a yi amfani da kuɗi wajen janyo hankalin mutane su zo su zaɓe shi. Sannan haka asalin shugabancin su irinsa ne. Capitalism shi dai a wannan yanayi da muke ciki, ina ganin kamar ba zai taimaki ci gaban ƙasar mu ba gaba ɗaya, kuma zai taimaki rayuwar talaka ba. Kalli shi kuma aƙidar Kwankwaso, zaka ga shi aƙidarsa ta socialism yake bi, wanda socialism abin da ya fi mai da hankali shine daidaita tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi, a samu daidaito a society saboda a samu jin daɗi da walwala tsakanin masu kuɗi da kuma waɗanda suke kamar marasa ƙarfi. So kuma sannan shi bai yarda da siyasar kuɗi ba, ya fi yarda da siyasar da zai ƙoƙari ya gina ɗan adam, wanda in ya gina ɗan adam, shi kuma ɗan adam ya ƙara gina wani. So idan ka kalli waɗannan abubuwan, za ka ga cewa Kwankwaso ta wannan ɓangaren shi ma ideology ɗinsa ko aƙidarsa ta fi daidai da talakawan Najeriya wadda suke so. Kaga a nan ɓangaren ideology ma Kwankwaso ya ɗara sauran. Sannan sai mu zo mu kalli lafiya. Bisa adalci kowanne mu kalle shi. Peter Obi za ka ce a zahiri gashi nan yana da lafiya saboda yana yin abubuwa sosai. Za ka kalla Atiku, kalli Bola Tinubu, dukkaninsu suna da ƙarancin lafiya in kai comparing ɗinsa da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kowa yadda Allah ya bashi lafiya da kuzari da kazar-kazar, wanda kuma lafiya tana da alaƙa da tunani na ɗan adam, tana da alaƙa na performance ko kuma wani irin ƙoƙari ɗan adam zai iya yi. So idan ya kasance kana da ƙarancin lafiya, waɗansu abubuwan na shugabanci ba za ka iya yi ba. Saboda haka a cikin wannan tsarin ka kalla Bola Tinubu shine na baya a ɓangaren lafiya kenan. Sannan mu kalli shekaru. Tinubu da Atiku suna da manyan shekaru, yayin da Peter Obi da Kwankwaso suna da ƙarancin shekaru. To kaga ko a nan Kwankwaso shi kansa za a iya saka shi a cikin waɗanda yake da ƙarancin shekaru wanda ya kamata ya samu dama. So idan muka kalli duka waɗannan abubuwan, a cikin abubuwa guda shida da muka lissafo wanda ake kallon qualities na leadership, idan ka kalla Kwankwaso ya ɗara sauran gaba ɗaya, tun da shi gaba ɗaya duka guda shidan da muka lissafo yana da shi, yayin da Peter Obi yake da guda uku, yayin da shi kansa Atiku yake da guda uku, shi ma Bola Tinubu yake da guda uku. So in ka ga ka ɗauke su gaba ɗaya, ka ɗaga su dukkaninsu gaba ɗaya, za ga cewa Kwankwaso ya rinjaye su a cancanta. Waɗannan a taƙaice suna cikin da dalilan da ya sa muke kallon Kwankwaso ya fi dukkanin ragowar 'yan takarkaru cancanta ya zama shugaban ƙasa. Kuma a zaman da muka yi da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mun fahimci abubuwa da yawa. Idan dai aka ba shi dama, ina mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa za su ga canji. Canji ba irin na jam'iyyar APC ba, canji ba irin na jam'iyyar PDP ba, canji na ci gaba, saboda Kwankwaso ya shirya wa shugabancin Najeriya, ya tsara wa shugabancin Najeriya. Ba shi da wani buri da ya wuce ga ɗan Najeriya na cikin farin ciki, ba shi da wani buri da ya wuce ga cewa Najeriya ta dawo daidai. Har kullum ina tuno maganganun da yake faɗa, yake cewa idan dai mu da Allah ya rufa asiri muke da rufin asiri, ba mu taimaka na ƙasa ko talakawa sun samu kwanciyar hankali ba, mu ma hankalinmu ba zai kwanta ba. Ya faɗa ya sadaukar da komai nasa, resources nasa, energy nasa, time nasa da komai nasa domin ceto rayuwar talakan Najeriya. Baya buƙatar komai a gurin talakan Najeriya. Abin da yake buƙata shine talakan Najeriya ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa, wanda kwanciyar hankalin talakan Najeriya shine kwanciyar hankalinsa, shine kwanciyar duk hankalin duk wani babba a Najeriya. So saboda haka ina kira da 'yan Najeriya, Kwankwaso ya gama yin abin da zai iya yi, shine ya fito ya zo ya tsaya ya nemi jagoranci. Idan mun mara masa baya, ƙasanmu ta samu sauyi, mu samu jin daɗi da ci gaba. Idan kuma muka kuskure muka je muka ɗauko bara gurbi, to za mu ƙara shan wahala ta shekara 8 ko fiye da haka. A ƙarshe ina fatan cewa 'yan Najeriya za mu yi karatun ta nutsu, mu yi abin da ya dace. Assalamu alaikum.